Na Asabar ce da ta daidai da 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 21 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine kasan na takwas daga cikin jeren giyar karatu na ilimin hadisi da muke a cikin littafin Nukhbatul Fikr, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Mun kwana akan wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci wadda idan malamin hadisi ya haɗa kalmomi guda biyu waɗanda a zahiri suna karo da juna, menene ma'anarsu? Ma'ana, mun san cewa hadisi sahihi shine hadisin da ya cika sharuɗa biyar. Sharaɗin farko shine a samu mai riwaya adili ne, sannan mai riwaya yana da ainihin wato cikakkiyar hadda, sannan akwai a samu ittisalis sanadi, saduwa ta tabbata tsakanin shi da malamin shi da ya ce ya karɓo daga gare shi, sannan ya zama babu shuzuzi a cikin ainihin isnadin ko matinin, haka kuma babu illa a cikin isnadin ko matinin. Idan aka samu wannan, hadisi ya zama sahihi. Amma in sharaɗi ɗaya daga cikin biyar nan ya sauƙi, shine madadin a samu cikakkiyar hadda sai aka samu khafifu dhabt, hadda ta sauƙi, ba wai ta rushe ba, ba ta lalace ba, hadda ta sauƙi, shikenan hadisin ya zama hasan. To matsalar ita ce, yanzu kun ji yadda hadisi yake zama sahihi, kun ji yadda yake zama hasan. To idan aka samu wani malami ya zo ya ce wannan hadisin hasanun ne, sahihun ne, abin da ke haifar da rudanin shine yana cewa kenan wannan hadisin wanda ya ruwaito shi na da cikakkiyar hadda kuma yana da sauƙin hadda. To ya za a yi mutum ɗaya ya zama yana da cikakkiyar hadda kuma yana da sauƙin hadda? Ba zai yiwu ba. Sai malam ya ce fassara haka ɗayan abu biyu ne, shine ko dai hadisin yana da isnadi guda biyu ne, malamin yana nufin hadisin nan yana da isnadi biyu, ɗaya hasan, ɗaya sahih, ko kuma malamin sanda ya zo yana yin wannan hukuncin yana kokwanto ne cewa wannan isnadin hasanun ne ko kuma sahih ne. To in ya zama wannan ce fassarar cewa wannan isnadin hasanun ne ko sahih ne, to kenan yanzu ya yi hukunci bai da tabbas game da hukuncin, bai tabbatar ba, amma yana da yaƙinin hadisin hasan ne, amma shakkar da yake shine mai ko ya kai sahih. To hadisin da yake da wannan siffar, ko kuma hadisin da wani malami ya hukunta shi da wannan siffar, in aka samu wani malami ya zo ya hukunta shi yanke ya ce sahih, to wancan hukuncin na wancan malamin ya fi wannan ƙarfi kenan, domin wannan ya hukunta shi a shakka hasan ko sahih, wancan ku ya hukunta shi a yaƙinin cewa sahihi ne. Ko kun fahimci wannan, jama'a? To wannan matsalar ina so zan karanto mana wasu sharhi, wani sharhi mai matuƙar fa'ida wanda al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin wannan sharhin nashi ya kawo dangane da matsalar Tirmidhi, wanda Tirmidhi ya shahara da yawan cewa hadisi hasan, ya shahara da yawan cewa hadisi hasanun sahih, ya shahara da yawan cewa hadisi hasanun sahihun gharibun. Ina fata an gane. Sai malam ya ce fa in qila, da za a ce qad sarraha at-Tirmidhi bi anna sharta al-hasan an yurwa min ghairi wajhin. Tirmidhi a wurin shi ya ce hadisi hasan ko hadisi ba zai zama hasanun ba sai in ya zama an ruwaito shi ta wata hanyar daban. To kenan fa kaifa yaqulu fi ba'd al ahadith? Tunda kuji Tirmidhi ya ce hadisi baya zama hasanun sai an ruwaito shi ta wata hanyar daban, ya zama hanya nawa kenan mafi karanci? Biyu. To ya zaka ka haɗa wannan maganar da kuma cewa da zaka ga ne wa wasu hadisai hasanun gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajhi? Sai zo ya ce wannan hadisi hasanun ne gharibun, ma'ana hadisin nan hasan ne mai hanya ɗaya, dan ba mu san shi ba ma sai ta wannan fuskar. Yanzu ya za ka, ina son sai kun gane statement of problem, shine ku gane asalin matsalar tukuna. Mecece matsalar? Tirmidhi ne ya ce hadisi hasan dole ya zama yana da mafi ƙarancin hanya biyu.
Kuma mun karanto a baya cewa hadisi garibi shine hadisi mai hanya ɗaya. To yanzu kenan a ƙarƙashin wannan abu da muka karanto da wannan magana ta Tirmidhi, ya za a yi a haɗa hasanun gharibun? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Domin ma'anar hasan a wurin Tirmidhi hadisin da yake da mafi ƙarancin hanya biyu, ma'anar gharib kuma hadisin da yake da hanya ɗaya. To yanzu ya za ka iya hanya biyu, hanya ɗaya a ɗaya? Ko kun fahimta jama'a? To kun ga wannan ya zama matsala. Sai malam yake cewa fal jawabu, amsa akan haka, anna Tirmidhiya lam yu'arrif al-hasana mutlaqan, lam yu'arrif al-hasan al-mutlaq. Tirmidhi ai da ya tashi ba wai ya ce hadisi hasan ne kai tsaye ya ta'arifi ba, a'a. Wannan ta'arifin nashi ba yana gaskatuwa ba ne akan kowane hadisi hasan. Wa inna ma arrafa bi nau'in khas minhu waqa'a, wa inna ma arrafa bi a'a, ina karanta abin da ke cikin nuskata ne fa. Wa inna ma arrafa bi nau'in khasin minhu waqa'a fi kitabihi. Imam Tirmidhi yayi ta'arifin wani nau'i ne na hadisi hasan wanda ya faru a cikin littafin shi. To nan barin warware muku matsalar. Matsala ita ce hadisi hasan kamar yadda muka ji yana zuwa ta hanyoyi ɗayan abu biyu. A iya wannan ilimin da muke bayarwa, don kada wata ran karatu ya nisa ka an sake kawo wasu hanyoyi da hadisi ke iya zama hasan. A iya wannan matakin da muke, hadisi na zama hasan ne imma ya zama yana da hanya guda ɗaya, wanda ya ruwaito wannan hanya guda ɗaya yana da sauƙin hadda, na haka sai zama hanya ɗaya ce, amma mai hadisin yana da sauƙin hadda, don haka hadisin ya zama hasanun li zatihi. Ko kuma hadisin ya zama munjabar ne, da'ifi ne isnadin shi, amma da'ifancin ba mai tsananin rauni ba, kamar wanne iri? Kamar mursali. Kamar wanne iri? Kamar mudallasi. Kamar wane iri? Kamar riwayatul mukhtalit. In aka sami ire-iren waɗannan suka ruwaito hadisi ɗaya da waɗannan siffofi guda uku, to in ka tarkata ukun gaba ɗaya, to za su haɗu su baiwa hadisin mafi ƙarancin martabar da ake kira hasanun li ghairihi ko jayyid ko salih. Ku kiyaye. Idan kun gane wannan da kyau, sai mu dawo mu ce to Tirmizi lokacin da yake ta'arifi yana ta'arifin wannan na ƙarshe ne, shine hadisi hasan wanda yake zama hasan saboda yana da hanyoyi da yawa. A ƙarƙashin wannan ta'arifin ne kaɗai Tirmizi ya yi. Ta'arifin can na Tirmizi bai haɗa da wancan hadisi wanda ya zama hasanun li zatihi ba. A ƙarƙashin haka, idan kaga Tirmidhi ya ce haza hadisun hasanun gharibun, to wannan irin hasan ɗin Tirmidhi bai yi ta'arifin shi ba. Me yasa bai yi ta'arifin shi ba? Saboda ta'arifin shi ko kuma sanin irin wannan sha'a ya yalwatu ko ina. Hasanun li zatihi ne wanda yake da isnadi ɗaya. Dan haka Tirmidhi sai ce haza hadisun hasanun gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajhi. Abin da yake cewa wannan hadisi hasanul li zatihi ne mai hanya ɗaya, dan haka ba mu ma san shi ba sai ta wannan hanyar kawai. Kaga kenan yanzu a lokacin da Tirmidhi yake cewa hadha hadisun hasanun yayi shiru, yana cewa hasanun li ghairihi kenan. A lokacin da yake cewa hadha hadisun hasanun gharibun ko hadisun hasanun sahihun ko hadisun hasanun sahihun gharibun, to yanzu abin da yake nufi da hasan ba shine abin da yake nufi da hasan a can in ya faɗi shi kaɗai ba. Don haka ka bambance. Idan Tirmidhi ya ce haza hadisun hasanun yayi shiru, to yana nufin hasanun li ghairihi. Idan ya haɗa husnu wannan hasan ɗin Da wata kalma kamar sahih ko gharib, to nan kuma yana nufin hasanun li zatihi. A ƙarƙashin wannan sai mala yake cewa wa inna ma arrafa bi nau'in khassin minhu waqa'a fi kitabihi. Tirmidhi yayi ƙoƙarin kawo wato ta'arifin wani hadisi ne khas wanda yake hasan, wanda ya samu a cikin littafin shi. Wa huwa ma yaqulu fihi hasanun, shine hadisin da yake cewa hasan min ghairi sifatin ukhra, ba tare da ya hada shi da wata siffar ba. Wa zalika annahu yaqulu fi ba'd al ahadith, domin kuwa Tirmidhi a wasu hadisai zaka ji yana cewa hasanun, wa fi ba'dha, a wasu sai ka ji ya ce sahihun, wa fi ba'dha, a wasu sai ka ji ya ce gharibun, wa fi ba'dha hasanun sahihun, wa fi ba'dha, a wasu sai ka ji ya ce hasanun gharibun, wa fi ba'dha, a wasu sai ka ji ya ce sahihun gharibun, wa fi ba'dha, a wasu sai ka ji ya ce hasanun sahihun gharibun. To me fassara duk waɗannan kalmomin in Tirmidhi ya faɗe su? Idan Tirmidhi ka ji ya ce hasanun kadai, bai hada da wata siffa ba, yana nufin hasanun hasanun li ghairihi. Idan ka ji ya ce hasanun ya hada da ainihin sahihun, to yana nufin hasanun li zatihi. An fahimta? Idan ka ji ya ce sahihun ya yi shiru, to nan taka iya yiwuwa ya nufi sahihun li zatihi, amma a mafi yawancin lokacin ka ji ya ce sahihun kadai, to yana nufin li ghairihi. In ko kai tsaye ka ji Tirmidhi ya ce haza hadithun gharibun ya yi shiru, to duk ɗaya ne da yana cewa haza hadithun da'ifun, da'ifun kawai yake nufi. In ka ji ya ce hasanun sahihun, hasanun sahihun, abin da yake nufi da hasan anan li zatihi, abin da yake nufi sahihun anan li zatihi ko li ghairihi. Kenan sai zama hadha hadithun hasanun li zatihi wa lahu isnadun sahihun li zatihi. Dan haka zai zama hadisin yana da isnadodi guda biyu, ɗaya hasanun li zatihi, ɗaya sahihun li zatihi. Ko kuma yana nufin wannan hadisin ko dai hasanun li zatihi ko kuma sahihun li ghairihi, ko a bisa shakka. Idan kuwa ka ji Tirmidhi ya ce sahihun gharibun, yana nufin wannan hadisi sahihun ne li zatihi, gharibun kuma yana nufin mai hanya ɗaya. Idan ka ji ya ce hasanun sahihun gharibun, yana nufin wannan hadisin hasanun sahihun gharibun, hadisin nan yana da hanya ɗaya, amma ita hanyar ɗaya ko dai hasanun ce ko kuma sahihun ce. To sai malam ya ce wa ta'rifuhu, dan haka ta'arifin da Tirmidhi yayi wa hadisi hasan yace shine hadisin da ya zo ta wata hanya, innama waqa'a 'ala al-awwal faqat, kadai wannan ta'arifi ya sauka ne akan hadisi na farko kadai, shine wanne? Hasanun li ghairihi. Wa ibaratuhu turshidu ila zalika, domin maganganun da yake ma zaka ji na nuna haka. Haisu qala fi akhir kitabihi, da yazo ƙarshen littafin shi sai ya ce wa ma qulna fi kitabina, dukkan wani hadisi da kaji a cikin littafin mu mun ce hadisun hasanun, fa inna ma aradna bihi husna isnadihi indana, muna nufin kyautatuwar isnadin shi a wurin mu. Iz domin kuwa kullu hadisin yurwa, domin duk wani hadisi da aka ruwaito shi, la yakunu rawihi muttahaman bi kadhibin, ba a tuhuma mai riwaya shi da ƙarya, wa yurwa min ghairi wajhin, kuma ana ruwaito shi ta wata fuskar daban, nahwu zalika, makamanci haka, wala yakunu shazzan, sannan kuma ya zama ba shazzi ba, fa huwa indana hadithun hasanun. Wannan hadisin a wurin mu hadisi ne hasanun. Me yake nufi hasanun? Wani iri? Li ghairihi, don ya ce mai wayurwa min ghairi wajihi nahwi zalika, ana ruwaito shi ta wata fuskar banda waccan da aka ruwaito, amma ita waccan din ta zama babu mai wanda ake tuhuma da ƙarya, babu shuzuzi a ciki. Illar matsalar da ke ciki matsala ce mai sauƙi, ita ce wannan mutumin da ya ruwaito Akwai hadisan shi da ake iya karɓe, akwai hadisan shi da ba a iya karɓe. Me yasa? Saboda rayuwar shi ta farko ba da matsalar hadda, da hadisan da ya ruwaito ana iya karɓe. Rayuwar shi ta ƙarshe hadisan shi ba a karɓe saboda ya samu matsala. To hadisin da ya zo an kasa tantance wannan a halin riwayoyin shi ne na farko daga ɗaliban shi na farko ko daga na ƙarshe ne, sai aka hukunta wannan hadisi da mai rauni. To kaga shi kanshi wanda ya hukunta hadisin da mai rauni ba tabbas ba ne, saboda bai iya tantancewa ba ne, don haka sai saka shi a cikin masu rauni. To idan wannan hadisin ya zo ta wata hanya wadda ita kuma wannan hanyar wani ne wanda yake tabi'i ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, shi ma nan ana tantama shin sahabi ne ya faɗa mishi ko ba sahabi ba. Don haka sai aka hukunta cewa wannan mursali ne, mursali kuma da'ifi ne, amma kun ga shi ma ba a tabbatar ba. To me zai faru? Wannan yana nuna mana wannan hanyar bata mutu murmus ba, amma wanda ya hukunta ta akwai ɗan shakka game da hukuncin. To aka samu hadisi ɗaya ya zo ta hanya biyu, ɗaya hanyar mursala, ɗaya hanyar mudallasa, ɗaya hanyar riwayatul mukhtalit. To in ka haɗa waɗannan hanyoyin guda uku, to yartaqi ila hadisin hasanin li ghairihi. Ina fata an gane. Sai malam ya ce fa'urifa bi hadha. To da wannan bayani da Tirmidhi yayi da kanshi sai aka gano annahu innama arrafa alladhi yaqulu fihi hasan. Kawai Tirmidhi yayi ta'rifin hadisin da yake cewa hasan ne faqat, amma ma yaqulu fihi hasanun sahihun, hadisin da Tirmidhi ke cewa hasanun sahihun aw hasanun gharibun ko hasanun gharibun aw hasanun sahihun gharibun, ko ya ce wa hadisi hasanun sahihun gharibun, falam yu'arrij ala ta'rifihi. Wannan Tirmidhi bai yi ta'rifin shi ba. Dan haka Tirmidhi bai yi ta'rifin hadisi hasanun li zatihi ba, yayi ta'rifin hadisi ne hasanun li ghairihi. Kama lam yu'arrij ala ta'rifi ma yaqulu fihi sahihun, kamar yadda har wa yau Tirmidhi bai yi ta'rifin hadisin da yake kira sahihi ba, bai yi ta'rifin shi ba faqat, aw gharibun faqat, kamar yadda Tirmidhi bai ta'rifin hadisin da yake cewa sahihi ba, haka bai ta'rifin da yake cewa gharibi ba kadai. Sai malam ya ce wa ka'annahu taraka zalika istighna'an bi shuhratihi inda ahli al-fanni. Mai yiwa Tirmidhi ya bar haka ne saboda ya wadatu, malamai masana ilimi sun ainihin wato san wannan abu ya shahara a wurinsu. To tunda ya shahara a wurinsu ba sai Tirmidhi ya yi ta'rifin shi ba, kuma Tirmidhi bai zo da wani abu saɓanin nasu ba. Waqtasara ala ta'rifi ma yaqulu fihi fi kitabihi hasanun faqat. Dan haka kawai a cikin littafin shi sai ya takaitu ga ta'rifin hadisin da yake cewa hasan, imma li ghudu imma ko li ghumudihi, ko dai saboda abin yana da duhu. Me yasa? Saboda ta'rifin hadisi hasanun li ghairihi ta'arifi ne wanda yake kowane malami da gwargwado yadda yake ta'arifin shi. Don haka Tirmidhi sai marmaza saboda ya san me yiwa wannan matsalar za ta sa ka gaza fahimta, sai ya ta'arifin shi. Wa imma li'annahu istilahun jadidun, ko kuma Tirmidhi a san da ya rubuta littafin shi wannan istilahi ne wanda yake sabo. To ni kuma waɗannan maganganun guda biyu ina cewa ni a iya fahimtata da nazari na ga littafin Tirmidhi, duka dalilan biyu ne suka sa Tirmidhi ya wannan. A zamanin Tirmidhi hadisi hasanun li ghairihi bai ainihin wato shahara da wani ta'arifi mustaqilli nashi ba. A ƙarƙashin haka dole ne Tirmidhi tunda yana so ya yawaita kafa hujja da shi, ya tsaya ya ta'arifin me yake nufi da shi, don abin bai shahara ba. Dalili na biyu, a wannan zamanin istilahin hadisi hasanun li ghairihi sabon abu ne. To duk abin da ya zama sabo, to dole ne ka rinƙai kana bayyana wa jama'a, jama'a in na ce kaza ni kaza fa nake nufi, in na ce kaza kaza nake nufi, saboda me? Saboda abin sabo ne. Jama'a kun fahimci wannan?
Misali, yanzu ka zo wurin mutanen da suke mutanen ƙauye ne, ba su taɓa ganin famfo ba sai rijiya. To kullum sai ka zo kana magana, sai kalmar famfo na faɗowa a cikin maganarka, famfo. To sai kai marmaza ka rinka ka kawo musu me ake nufi da famfo, saboda in ka faɗi famfon nan su rinka gane ba rijiya kake nufi ba. Ko kun fahimta? Amma kalmar rijiya tunda ta zama sananniya a wurin su fa, ba a buƙatar sai ka ce ga abin da nake nufi ina ce rijiya. Walidhalika qayyadahu biqawlihi. Kuji, dan haka Tirmidhi ya ƙayyada wannan fassara ta hadisi hasan da cewa shi indana, a wurinmu, don kamar Tirmidhi ne baban hadisi hasan. Me yasa? A zamanin shi babu shakka malamai suna hujja da hadisi hasan li ghairihi, amma abin bai shahara hadisi hasan li ghairihi yana da wani ta'arifi mai zaman kanshi ba. A ƙarƙashin wannan, tunda shi ya zo yanzu yana neman ya shayyada wannan abin, ya yada, ya yawaita, to don haka sai marmaza ya ce indana, a wurinmu. Don haka duk inda ka ji Tirmidhi ya ce haza hadisun hasanun, yana nufin hadisin da ya zo ta wata hanya, babu muttahami da ƙarya, babu wanda yake da shizuzi a cikin shi. Wannan kenan. Walam yansibhu ila ahli hadisi, bai danganta wannan magana zuwa ga malaman hadisi ba, kama fa'al al-Khattabi, kama yadda Khattabi yayi. Me yasa Khattabi da ya zo shi ya danganta wannan magana ga ainihin wato malaman hadisi? Saboda shi Khattabi mutaakhiri ne. An haife shi a lokacin da duniyar zamanin shi kalmar hadisi hasan ta yaɗu a makarantu da wuraren malaman hadisi. Don haka in ya zo sai bari ka ji abin da Khattabi yake cewa. Cewa yayi ma urifa makhrajuhu, hadisin da aka san mafitar shi, washtahara rijaluhu, kuma mazajen shi suka shahara, wa alaihi madaru aksaril hadis, mafi yawancin hadisai akan wannan ka'ida suke juyawa, wa huwa allazi yaqbaluhu aktharul ulama'i, shine hadisin da mafi yawancin malamai suke karɓan shi, wa yasta'miluhu ammatul fuqaha, sannan dukkan malaman fiqh kuma suke aiki da shi. Wannan magana ya ciro ta ne daga muqaddima ta Ibn Salah. Yanzu cewa da ya hadisin da aka san mafitar shi, mazajen shi suka shahara, dalili ne akan ba hanya ɗaya ba ce, domin babu yadda za ka samu hanya ɗaya kuma ka ce ta shahara. Ko kun fahimta jama'a? Shurar tana nuna wannan hanya an santa, wannan hanya an santa, wannan hanya an santa. To kun ga yanzu cewa da yayi wa huwa allazi yaqbaluhu aktharul ulama'i, sannan wa yasta'miluhu ammatul fuqaha, dalili ne akan ya danganta magana zuwa ga malamai da malaman fiqh ko? Amma Tirmidhi sai bai danganta ga kowa ba, don Tirmidhi yana daga cikin qudama'u, Khattabi ko yana daga cikin mutaakhiruna. Jama'a kun fahimta? Misali jama'a, mutumin da aka haife shi a Najeriya a 1950 ya rasu a 1970, shekarar shi nawa kenan? 20. Da a ce za a tashe shi a yanzu, ana tashin shi ya wanka ya ci abinci bayan ya mutu fa nake nufi, ina son muku wani kwatance ne. Tashe shi ya wanka ya ci abinci, sai aka ce da Allah sanya SIM card ɗina a cikin handset ɗinka ka loda min katin Zain, zai fahimci abin da kuke cewa? Bai san meye SIM card ba, dan har aka haife shi ya mutu babu wani abu mai suna SIM card a duniyar shi. Ko kun fahimta? Kaga ashe yanzu idan ya tashi magana, zai yi wata magana sai shi ya rinka danganta magana ga kancin kanshi, dan bai da shaida abin da wasu ke da masaniya kai. Amma yanzu sai kaga yaro ɗan ƙarami sai ga ya ɗauki ɗan abin nan na wasa, ɗan waya na wasa, sai ka ji har yana riƙe takarda a hannun shi wai yana loda kati ne, yana kwaikwayon yadda ya ga mutane na yi. Me yasa? Saboda an haife shi a zamani. Khattabi an haife shi lokacin hadisi hasanul li ghairihi ya yadu kuma ta'arishin shi ya yadu. Tirmidhi kuwa an haife shi a lokacin akwai hadisi hasanul li ghairihi, amma ba shi da wani ta'arifi mai cin gashin kanshi.
Don haka Tirmizi da ya zo ya yi ta'arifin sai ya ce indana. Ko kun fahimta jama'a? Wannan maganganun malam ya yi mana su ne ba don komai ba dan barka da abin da ya ce, sai ya ce wa bi hadha taqrir, wannan tantance bayani da aka yi, yandafi'u kasirun min al-iradati allati tala al-bahth fiha. Wannan tsayawa da aka yi dogon sharhi zai tunkuɗe da yawa daga cikin tambayoyin da ake kwararo su ana saka bincike masu tsawo a kai. Walam yusfir wajhu tawjihiha, kuma tambayoyin wani lokacin ma sai kaga an gama sharhin su, ayi ta sharhi ayi ta sharhi, sai kaga ba su warware matsalar ba. Falillahi alhamdu ala ma alhama wa allam. Dan haka godiya ta tabbata ga Allah game da ilhamar da Allah ya mana da kuma ilimin da Allah ya sanar da mu muka iya fassara da gano abin da Tirmidhi yake nufi. Abin da ya sa kafin waɗannan malaman su zo da su Ibn Taymiyyah, wasu har zargin Tirmidhi suke cewa Tirmidhi ya kawo ta'arifin hadisi a littafin shi, ya ce hadisi hasan shine hadisin da ke da hanyoyi banda hanyar da aka ruwaito asalin shi. To kuma sai a ga ya kawo hadisi ƙwaya ɗaya da isnadi ƙwaya ɗaya, ya hukunta shi da cewa hasanun sannan kuma gharibun. Sai malamai su ce to ai shi hasan a wurin shi shine hadisi mai hanya da yawa, garibi kuma shine hadisi mai hanya ɗaya. To ya za a yi kenan? A taƙaice yana cewa wannan hadisi yana da hanyoyi da yawa kuma yana da hanya ɗaya. Sai aka ce a an gano idan Tirmidhi ya ce wannan hadisi hasanun yayi shiru, to yana nufin wannan hadisi ne hasanun li ghairi. Idan ko ya ce hasanun sahihun ko hasanun gharibun ko hasanun sahihun gharibun, to ya koma sauran ta'arifi na malamai. Shine hasan a nan yana nufin li zati. Ko kun fahimta jama'a? Wannan ainihin shine iskalin da ne ƙoƙarin a tattauna insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Za mu ci gaba. Malam ya ce wa ziyadatu rawihi ma maqbulatun ma lam taqa munafiyatan liman huwa awthaq, fa in khulifa bi arjaha farrajih al mahfuz wa muqabiluhu shadh, wa ma'a ad-da'f ar-rajih al-ma'ruf wa muqabiluhu al-munkar. والفرد النسبي إن وافقه غيره فهو المتابع، وإن وجد متن يشبهه فهو الشاهد، وتتبع الطرق لذلك هو الاعتبار. ثم المقبول إن سلم من المعارضة فهو المحكم، وإن عورض بمثله فإن أمكن الجمع فهو مختلف الحديث، أو ثبت المتأخر فهو الناسخ والآخر المنسوخ، وإلا فالترجيح ثم التوقف. ثم المردود إما أن يكون لسقط أو طعن. مطيعنا ما لا يتشي وزيادة راويهما مقبولة. زيادة itace ƙari ta mai riwaya akan hadisin da yake sahihi ko hasan. Don haka ku duba wa ziyadatu rawihima, ziyadar wato ƙarin mai riwayar su susuwa su biyu, hadisi hasan da hadisi sahihi. Ku tsaya nan ayi bayani. Idan aka ruwaito mana hadisi muka karɓe shi a matsayin hadisi sahihi, kamar me? Kamar hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wanda ya alwala ya kyautata alwalar shi, ya gama alwalar sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Za a ainihin wato buɗe mishi ƙofofin aljanna guda 8 ranar kiyama ya shiga ta inda ya so. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi. Sai aka samu a cikin sunani Tirmidhi, wannan hadisin Tirmidhi ya ruwaito shi. Da ya ruwaito shi a ƙarshe sai aka ji ƙarin Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. To yanzu asalin hadisin mu shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To sai ga wata riwaya ta zo da cewa Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. To yanzu wannan ƙari ne akan hadisin mu sahihi ko ba ƙari ba? Ƙari ne. To ina hukuncin wannan ƙari? Sai malam ya ce maqabulatun, za a karɓa, amma malam taqa munafiyatan, matuƙar wannan ƙarin bai saba ba liman huwa awsaq, ga wanda ya fi shi aminci. Wanda ya ruwaito asalin hadisin amintacce ne, amintacce. Wannan ƙarin da aka yo, shi ma wanda ya yo shi amintacce ne. To yanzu sai mu tsaya mu duba da isnadin da matanin sun saba wa asalin hadisin? Ba su saba ba. To tunda ba su saba ba, kawai sai mu karɓa. Me yasa za mu karɓa? Dan wannan riwayar ma amintacce ne ya yota. Domin ko da babu ta farko, ai za mu karɓi tashi. Saboda me? Saboda amintacce ne. To kuma tunda ya zama shi amintacce ne, ya ruwaito wani abu da amintacce ya ruwaito, amma shi a nashi sai aka samu ƙari, kuma ƙarin ba yana karo da na wancan amintaccen ba ne, za a karɓa. Ina fata an gane. In kuma aka karɓa, za a hukunta ta da yadda take. Wani ƙarin shi ma zai zama sahihi, wani ƙarin ba zai zama sahihi ba, ƙarin sai zama hasan. Me yasa? Saboda wanda ya yo ƙarin bai kai a ce mai fiƙa ba. Malamai sun ce mishi hasanul hadis. To tunda suka ce shi hasanul hadis ne, to ai hadisin shi hasan ne ko? To yanzu wannan ziyadar ka ɗauke ta a matsayin hadisi ne mai zaman kanshi, me za ka hukunta? Hasan. Don haka sai zama ziyadar asalin hadisin hasan ne, ziyadar kuma fa, ai asalin hadisin sahih ne, ziyadar kuma fa hasan. Me misalin wannan? Misalin wannan shine hadisin Bukhari da Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nasiya man akala fi Ramadan, ko kuma man nasiya fa akala aw shariba fi Ramadan. Man nasiya fa akala aw shariba fi Ramadan fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Wanda ya manta yana azumi, wanda ya manta yana azumi, man nasiya fa akala aw shariba, haka riwaya take, man nasiya fa akala aw shariba fala, sai yake cewa falyutimma sawmahu. Wanda ya manta yana azumi sai ya ci ko ya sha, to ya cika azumin shi. Wannan hadisin haka Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Sai Hakim ya ruwaito shi haka, sai ya ƙara da cewa fi Ramadana. Yanzu waccan riwaya ta Bukhari da Muslim, in ka so za ka yi mata tawilin baka da tsoron Allah, sai ka ce ai ta yiwu annabi yana nufin anafula. Sai a ce to ai ziyadar Hakim ta ce man nasiya fa'akala aw shariba fi Ramadana. Yanzu fi Ramadana bata zo a cikin riwayar Bukhari da Muslim ba, ta zo a cikin riwayar Hakim a cikin Al-Mustadrak. To yanzu wannan ziyadar ita hasan ce. To amma me ake so a ce maka da hadisi hasan da hadisi sahihi shine da ake kira maqbul. Dan haka da ya ce wa ziyadatu rawihima maqbulatun, ƙarin da za a samu akan mai riwayar hadisi hasan da sahih, shi ƙarin za a iya karɓi. Sannan bari ku ji, wani lokacin asalin hadisin zai zama hasanun, ita kuma ziyadar da za ta zo daga baya sai ta waye gari ta zama sahih, ita ma za a karɓa. Don dama menene yanzu makasudi a nan? Karɓe, karɓe. Kuma tunda mutumin da ya ta amintacce ne, ya rage Hadda shi cikakkiya ce ko mai sauƙi ce, amma dai amintacce ne. Kun fahimta? Ita kuma riwayar tashi ta zama mai makabula, amma sharaɗin ta zama makabula ko da amintacce ne shi, sai ta cika sharaɗi biyu. Sharaɗin farko na koma zuwa ga ita ziyadar ƙarin, kada ta saba wa asalin hadisin. Sharaɗi na biyu, shi wanda zai zo da ita ya zama shi kuma amintacce ne. Kenan da zai zo da ƙarin, shi ƙarin da ya zo da shi ba yi da karo da asalin riwayar, ba yi da karo ko kaɗan, amma shi mutumin banza ne, to ba za a karɓa ba. Kamar hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fi ma saqati sama aw kana asariyan al-ushr, abinda sama ta shayar ko kuma aka shayar da jigo, to za a bayar da 1/10. Mana idan ne noman damuna, to abinda na samu zan ba da 1/10. Ko kuma na rinka yi da jigo ne, ko kuma ina zubo ruwa da inji ina bi yana shiga ta kwami haka. Wa fi ma suqiya bin nadhi, amma ruwan noman da zai zama ina ɗiba da bokitai ne ko da tulu, in je in aje akan wannan shuka, in ɗibo ina yayyafawa da hannu, to nisful ushri, zan ba da 1/10. Haka hadisi ya zo a cikin Bukhari daga Abdullahi dan Umar. Na nisful ushri, nisful ushri. Haka hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Sai aka samu wani mutumin banza wanda ba a karɓan hadisin shi, da ya tashi sai ya zo da ƙari akan wannan hadisin, sai ya ce fi qalilihi wa kafirihi, komai ƙanƙanta abin komai yawan abin. Kenan ko buhu ɗaya ne, ko buhu 100 ne, ko buhu miliyan ne, ko nawa ne. To wannan fi qalilihi wa kasirihi ɗin nan, mutumin da ya zo da wannan ƙarin mutumin banza ne, to ba za a karɓi wannan ziyadar tashi ba. Tare da cewa fi qalilihi wa kasirihi fa bata saba wa asalin hadisin ba, bata saba ba, ta saba wa wani hadisi ne daban ba wannan ba. Amma shi wannan hadisin ku dubi yadda ya zo, wanda ya noman damuna ya ba da 1/10, wanda ya noman rani ya ba da rabin 1/10, ko ɗan kaɗan ne ko mai yawa ne, ai kun ga ba wani saɓani. To amma me yasa aka ƙi karɓanta? Saboda shi mutumin banza ne. In aka ce mutumin banza shine maƙaryaci ko fasiki ko wanda ake tuhumar shi da ƙarya ko wani fasikci. Hakanan ana iya ƙin karɓar riwaya ko da bata saba ba, shi kuma ko da ba mutumin banza ba ne, amma yana da matsala a haddashi. Idan yana da matsala a haddashi, samuwar matsala a cikin haddashi, kamar Imamu Abu Hanifa yana da matsala a haddashi, bai da hadda hadisi, don haka wajen hadisi shi da'ifi ne. Kamar Imamu Hafs, mai riwayar Hafs, wajen hadisi da'ifi ne, ba a karɓan hadisin shi. Amma game da halifa ba mutanen banza ba ne, don haka ga an karɓi ƙira'a a wurin shi, shi kuma wancan an karɓi fiƙiwa a hannun shi, amma hadisi ba a karɓan hadisinsu. To yanzu idan Abu Hanifa ya zo da hadisi cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, asalin hadisin shine talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, haka riwaya ta tabbata a cikin Musnadul Imami Ahmad da Sunan Ibn Majah. Sai aka samu Abu Hanifa ya zo da ƙari da wa muslimatin. To wa muslimatin ƙari ne daga Abu Hanifa wanda yake sayyi'ul hifz ne, shi yana da mummunar hadda. To yanzu muslimatin zuwan shi a cikin hadisin ai ba ya saba wa wani abu ba ne a hadisin, amma ƙari ne wanda asali bai zo a cikin hadisin ba.
Sai daga wani mutum mai rauni shine Abu Hanifa. Na haka wannan ƙarin ya zama shaz, ba za a karɓa ba. Amma wancan ƙarin fi qalilihi wa kafirihi a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, da yake mutumin banza ne yayo, to ya zama munkar. Kun fahimta jama'a? To akwai kuma inda ƙari zai zo daga mutumin kirki a ƙi karɓan ƙarin saboda shi ita riwayar ta saba wa waɗanda suka fi shi kirki, ko ta saba wa mutum ɗaya wanda ya fi shi kirki, ko ta saba wa tarin mutanen kirki waɗanda su dukkansu sun tattaru akan ruwaito magana ɗaya, amma shi kuma shi kaɗai mutumin kirki sai ya ruwaito maganar da ta saba musu. Misalin wannan shine hadisin Hisham. Dukkan almajiran Aisha, har wata makarantar ma ita ce makarantar Jabir, dukkansu sun haɗu akan ruwaito cewa annabi ya yi sallar kusufi ne raka'a biyu ruku'u huɗu, kowace raka'a tana da ruku'u biyu. Sai Hishamu ɗan Urwa, almajirin Aisha, shi kaɗai a makarantar ya kaɗaitu da ruwaito raka'a biyu ruku'u takwas, kowace raka'a ɗaya ruku'u biyu, ruku'u huɗu. Sai malamai suka ce ita sallar tsoron nan da ijma'in dukkanin sahabbai da ke ruwaito hadisi, ai sallar kisfewar rana so ɗaya annabi ya taɓa yin ta sallallahu alaihi wasallam. To tunda so ɗaya ya yi ta, yaushe za a zo a ba da labarin raka'a biyu ruku'u huɗu ya zama daidai, kuma wani ya zo ya sake cewa raka'a biyu ruku'u takwas kuma shi ma ya zama daidai? Da a ce annabi ya yi sallar sau biyu ne, sai a ce wannan ya ba da labarin wancan ne, wannan ya ba da labarin wannan, amma sau ɗaya ne. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin wannan, kowa ya san sau ɗaya mutum yake mutuwa, haka ne? Wane ya mutu, sai wane amintacce ya zo ya ce da wane ya zo rasuwa, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai ya rasu. Da wannan ya ba mu labari, sai muka je muka binciki wasu waɗanda wannan rasuwa ta faru a gabansu, dukkansu suka ce eh, wannan da ya rasu ya cika da kalmar shahada. Kun fahimta jama'a? Yanzu tarin amintattu sun ba da labarin cewa wane ya cika da kalmar shahada. Mutum ɗaya cikinsu ya fito ƙararrashi kuma ya ce wane ya cika da kalmar la ilaha illallah. Kun ga duk ma'ana ɗaya ne, bata saba ba. Sai wani ya zo daban amma amintacce, sai ya ce wane ya cika da mummunar kalma, sai ya yi shiru. Sai mu tsaya mai nazari, shi wane ɗin nan da ya faɗi maganan nan, idan mutumin banza ne sai mai wurgi da maganar shi, mu ce ta saba wa maganar mutanen kirki da suka haɗu a kai, amma shi ma mutumin kirki ne, amma kuma maganar shi ta saba wa maganar mutanen kirki, kuma ba yadda za a yi a haɗa ta, saboda so ɗaya wancan ya mutu. Da so biyu ne wancan ya mutu, ya mutu ya dawo ya sake mutuwa, sai a ce to waɗancan da suka ce ya cika da kalmar shahada a ɗaya daga cikin mutuwan ne, wancan kuma da ya ce ya cika da muguwar kalma yana zage-zage, to a ɗaya mutuwan ne, amma so ɗaya ke mutuwa. To kenan yanzu dole a kuskurantar da wannan mutumin kirkin, sai a ce ya yi kuskure. To kalmar da malaman hadisi suke faɗi in suna son su ce ya yi kuskure ta hanyar ruwaito abin da ya saba waɗanda suka fi shi kirki, sai su ce shaz. Na haka sai a ce wannan riwaya tashi ta zama shaz. Kun fahimci wannan da kyau jama'a? Wannan kenan. Sai mu dawo kan hadisin Hisham. Hadisin Hisham da Hisham ya ce annabi Aisha ta ce annabi ya yi sallar kusufi raka'a biyu ruku'u takwas. Wannan hadisin amintacce ne ruwaito shi. Sannan Ba dan muke da tabbataccen tarihin so ɗaya annabi ya sallar ba, da sai mu ce Hishamu ya ba da labarin wata sallar ne. Ko kun fahimta? Amma da yake muna da tabbataccen tarihi cewa sallar so ɗaya ya yi ta, yanzu muna da yaƙini kenan kuskure ya faru. Imma Hishamu shi kaɗai ya kuskure da ya ce ruku'u takwas, ko kuma shi ya faɗi daidai, waɗancan tattaruwa amintattu su kuma su suka yi kuskure. Sai malaman hadisi suka ce ba za mu iya ganganci mu kuskurantar da tarin amintattu masu hadda da suka haɗu akan ruwaito abu iri ɗaya, mu kuskurantar da su ba tare da wani dalili ba, mu karɓi maganar da mutum ɗaya ya ruwaito ta wadda ta saba wa waɗancan. Ba za mu iya ɗaukar wannan gangancin ba. Ko kun lura sun yi aiki da ilimi? Mutum biyar sun haɗu akan ruwaito magana ɗaya, mutum ɗaya ya ruwaito saɓanin tasu. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa su malaman hadisi sun rayu ne tun zamunan sahabbai da tabi'ai har waɗanda suka maye bayansu. An yi musu kallon gidadawa ne, amma sun fi kowa basira. Ina fata an gane. Saboda duk wata hanya ta tace bayanai da iya tattara su, da duk wata hanya da wani mugun labari ko mara inganci zai yi zullo ko a yi sumogal ɗin shi, ƙarya ne, bai taɓa wuce musu ba. Sai dai kuskure ya same su domin 'yan adam. Amma dai ƙa'idoji ne da wayoyi masu ƙaya a jika da tantancewa da tambayoyi da za su yi, to sun kafa sun tsare a ƙarƙashin haka. Idan aka samu hadisi ya zo, ku kiyaye, ya saɓawa asalin hadisin da aka sani. Ku ji, ya saɓawa asalin hadisin da aka sani, to ba za a karɓa ba. In ya zo tattare da mai riwaya mai rauni ne, sai a ce wannan riwaya ta zama munkara. Idan mai riwaya mutumin kirki ne kamar Abu Hanifa a can, sai a ce ita riwayar ta zama shazza. Na haka ku koma cikin karatu ku gani. Malai ce wa ziyadatu rawihi ma maqbulatu, ƙarin da mai riwayar hadisi sahihi ko hasan zai yi, to a bar a karɓe ta ce, malam taqa munafiyatan liman huwa awsaq, matuƙar bata zama tana kore riwayar wanda ya fi shi aminci ba. Fa in khulifa, in kuwa ka samu saɓani tsakanin mutumin kirki da mutumin kirki, bi arjah, da dalili mai ƙarfi da zai sa a karkata zuwa ga ta wani. Ku duba jama'a, yanzu wani misali ne wanda yanzu ban yi shi ba, yanzu ne zan yi shi. Mutane biyu ne mutanen kirki suka ruwaito hadisi ɗaya. Don haka yanzu kun ga duk darajarsu ɗaya, adadinsu ɗaya, kuma dukkansu mahaddata ne. To ɗaya sai ya saba wa ɗaya. To idan ɗaya ya saba wa ɗaya, ba kawai za ka dubi wanne ne kake so ka ɗauka ka tura ɗayan ba, a'a, sai ka nemi dalilan da za su sa ka karkata akan kowace. Misali, hadisi ne ya zo a cikin Ibnu Majah ya ce kaza halal ne, sai wani hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari sai ya ce kazan nan da hadisin Ibnu Majah ya ce halal, shi kuma sai ya ce haram. Don haka riwaya Ibnu Majah ta halatta, riwaya Bukhari ta haramta. To tunda haka ya faru, sai ka binciki riwayar Ibnu Majah, sai kaga ta tabbata sahihiya. Ka binciki riwayar Bukhari ma ta tabbata sahihiya. To yanzu zaka koma zuwa ga karatunmu da muka yi a baya, shine karina. Zuwan wannan hadisi da yake haramtawa a cikin Sahihul Bukhari ya sa za mu fi gamsuwa da riwayar Bukhari akan riwayar Ibn Majah. To yanzu aka ce maka mal murajjih hunak, menene abin da yasa ka karkata ga riwayar Bukhari? Sai ka ce qarinatul Bukhari, jalalatul Bukhari, jalalatu sahihul Bukhari, darajar littafin Bukhari.
To yanzu tun da ka karkata, to yanzu kenan shine fa in khulifa, in aka samu saɓani tsakanin riwayoyin mutane biyu masu aminci, bi arjah, da wani dalili da zai sa a karkata. Yanzu ka ji dalilin da ya sa ka karkata can ko? Menene shi? Zuwan wancan cikin Bukhari. Farrajihu, to hadisin da ka karkata akan shi zaka yi aiki da shi, hadisin Bukhari kenan a ƙarƙashin misalin mu. Al-mahfuz, sunan shi mahfuz. Wa muqabiluhu, wancan da kuma ka ƙi karkata akan shi, hadisin ina kenan? Hadisin Ibn Majah da ke halattawa, shi kuma shine ashaz. Wa ma'a da'afi, idan kuwa ka karkata akan wancan ne saboda ɗayan yana tare da rauni, shine wa ma'a da'afi, idan ka tura wancan ne saboda yana tare da rauni, farrajihu, to shi wanda ka ɗauka ɗin, al-ma'ruf, shi yake kira ma'ruf. Wa muqabiluhu, wanda ke karo da shi fa al-munkar, shi yake kira munkar. Misali, hadisi ne zo sahihi cikin Sahihu Muslim. Jabiru ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce annabi da ya zo yana alwala, da ya wanke hannun shi na hagu, ya zo zai shafi kanshi, sai ya jiƙa hannayen shi da wani ruwa daban, sai ya shafi kanshi ya dawo da shafa. Wannan hadisin na Jabiru sai ya sake zuwa a cikin littafin Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi ta hanyar wani mutum mutumin banza, sai ya ce da annabi ya gama shafar kanshi sallallahu alaihi wasallama, sai ya dangwalo wani ruwa daban, sai ya shafi fatun kunnuwan shi da su. Kaga wancan hadisin ne da ya zo cikin Sahihu Muslim, wannan ya ruwaito shi, hanyar ɗaya ce komai da komai, amma da ya ruwaito shi sai halin banzan ya bayyana. Madadin da ya gama wanke hannu sai ya ɗibo wani ruwa ya shafi kai, sai shi mutumin banzar a tashi riwaya sai ya ce da ya gama shafar kanshi sai ya ɗibo wani ruwa sai ya shafi kunnuwan shi. Sai malamai suka ce don haka hadisin da ke cewa a sabunta ruwa ga kunnuwa hadisi ne munkar, don haka da'ifi ne, ba za a aiki da shi ba. Hadisin da ke cewa a sabunta ruwa ga kai bayan an hannun ainihin hagu, to shine hadisi ma'aruf sahihi. Jama'a kun fahimta? Wannan na yi muku misali ne, kyakkyawan misali. Don haka sai malaman suka ce tunda hadisin shafar kunnuwa da wani ruwa daban ya tabbata munkari, to yanzu da wanne za a yi aiki wajen shafar ruwa ga kunnuwa? Shine hadisin Ahmad da Abu Dauda da Ibn Majah da Tirmidhi da ya ce al'uznani minar ra'as, kunnuwa ɓangare ne na kai, don hakan aka shafi kai ba tare da an sake dangwalo ruwa ba, sai kuma a shafi kunni. Jama'a kun fahimci wannan? To jama'a kun ji wannan. Idan kun gane wannan matsalar da muka yi karatu a kanta yau tana daga cikin matsalolin Amr Abdulmun'im Salim, tana kuma daga cikin matsalolin Mustapha Al'adawi. Su ne abin da su suke cewa shine malamai ƙudama'u magabata ba sa inganta ziyadat, suna aiki da su kamar yadda mutaakhiruna suke yi. Maganarsu ta ɗaya kenan. Maganarsu ta biyu, ziyadat da ake samu a yanzu a cikin wasu littattafai da wasu ajiza, wasu ƙananan littattafai juz'ai, waɗanda malaman da suka hukunta cewa Waɗannan ziyadat ɗin na da rauni, to yanzu wani bai halatta ya inganta su ba. Kun ji maganar su ta biyu. To mu tsaya a nan tukuna, zan ci gaba da muku bayani, amma bari in amsa muku waɗannan i'tiradat ɗin nasu. Maganar farko cewa malaman da ba sa faye inganta ziyadat irin yadda mutaakhiruna da mu'asiruna suke yi. Suna nufi da mutaakhiruna irin su al-Imam al-Baihaqi, suna nufi da mutaakhiruna irin su al-Imam Az-Zaila'i da su Ibn Hajar da su Nawawi da su Zahabi. Suna nufin mu'asiruna da su Abdurrahman al-Muallimi, su Ahmad Shakir, su Albani, sannan su Muqbil al-Wadi'i. Ta wannan rikici ne mai faɗi suka ɗauko shi. Rikicin ya fi ƙarfinsu sai suka tarko shi. Amsa akan haka ita ce, ai a da ƙa'idojin ingantawa da raunanawa ba su gama tabbata an riga an yi unifying nasu ba, wato sun riga sun zama ko'ina ƙa'ida ɗaya ce. Don haka sai ka je ka samu mai yiwa ƙa'idar da Imam Malik zai sahaha hadisi ta sha bamban da ƙa'idar da Imam Ahmad zai sahaha, saboda a lokacin limami zai iya rayuwa a Zaria. In na ce limami ba limamin sallah ba, limamin hadisi, malamin hadisi zai rayu a Zaria, wani malamin yana Kaduna, ba su taɓa ganin juna ba, ba su taɓa jin labarin juna ba. Don haka kowa yana aiki ne da iya abin da ya sani. Daga baya sai zama malamai suna iya saduwa da junansu saboda sauƙaƙuwar mawasimul Hajj, lokacin aikin hajji, saboda sauƙaƙuwar samun wasu makarantu da suka tabbata kamar Darul Hadith al-Ashrafiya da ke Dimashq Sham. Don haka kowa a lokacin zai yi harin ya tafi can, kamar Nizamiya da ke Iraq da Baitul Hikima da ke Baghdad. Sakamakon haka zai zama wani zai taho daga Qurtuba, wani zai taho daga Ishbiliya, suna ƙasa ɗaya. Qurtuba da Ishbiliya suna ƙasar Andalus ne, amma ba su taɓa haɗuwa a can ba. Amma yanzu sun haɗu a wurin aikin hajji, amma yanzu sun haɗu a Baitul Hikima, amma yanzu sun haɗu a Nizamiya. A ƙarƙashin haka sai ya zama an zauna an tace ƙa'idojin ilimin hadisi mafi yawanci, an ginu a kai kuma an gina ɗalibai. Na haka ɗaliban nan da kowa ya koma ƙasar shi sai ya zama yanzu ana gudanuwa akan ƙa'ida guda ɗaya. Ashe kaga irin hanyar da mutaakhiruna za su inganta hadisi ba irin ta ce kudama'u suke bi ba. Misali, a farkon kwamfuta da idan zaka bata umarni, ba kai tsaye daga keyboard zaka bata umarni ya bayyana maka akan ainihin screen ba, sai ka koma cikin DOS ɗinta. Ma'ana kamar a ce riga ce zaka kaɗa mata bula, sai ka juya ta, sannan ka kaɗa mata bula, sannan sai ka sake juyo ta. Yanzu haka ake kaɗa bula? Ba haka ake kaɗa bula ba. To da duk abin da zaka rubuta a kwamfuta sai ka shiga DOS tukuna, wato sai ka binciko cikinta tukuna, ka rubuta, sannan sai ka zo sai ga ta nuna maka a sama. Ana nan sai aka samu wani abu da ake kira Windows. Shi Windows ɗin nan sai zama zai alakanta ka kai da kake son magana da kwakwalwar kwamfutar. Madadin da sai ka binciko kwakwalwarta ka rubuta sannan a ga abin a goshinta. Ko kun fahimta? To sai aka zo aka samu wani wanda shi kanwa ne uwar gami, yana iya fahimtar abin da za ka rubuta, ya je cikin kwakwalwarta ya saka mata, kuma sai ta zo ta nuna maka a goshinta, ta ce haka kake nufin haka ne, sai ta tabbatar, ba haka ba ne ta ce gyara. Don haka sai zama yanzu in ka zauna akan keyboard kana rubutu akan kwamfuta sai ga gashi ne yana fitowa kana gani. A da kuwa sai ka koma cikin kwakwalwarta ka rubuta, sannan ka dawo goshinta ka ga abin da ka rubuta, inda kuskure ka sake komawa. Ko kun fahimta? To yanzu samar da wannan hanyar da aka yi, Ashe kun ga ya nuna kenan hanyar da ake rubutu a kwamfuta a yanzu daban da hanyar da. Sakamakon haka yin rubutu a kwamfuta a yanzu ko zai fi sauƙi fiye da me? Fiye da da. Haka ne? Da tarho sai an je an kafa waya a gidanka, daga ɗakinka an jawo, an fita da ita ta ratsa anguwa, an tafi da ita har Nitel, daga nan an haƙa rami an kai har wani gari, daga nan har wata ƙasa. Yanzu duk ta iska ne ake yi. Haka ne? Ya zama da sai dai ka yi magana, ba damar ka rubuta. Yanzu ya zama kana rubuta ko? To yanzu masana a cikin harkar sadarwa suna nan suna son su mai da GSM ya zama ƙauyanci. Ya zama nan gaba kana Zaria, mutum yana Makka, za a ƙirƙiro hanyar da kawai za ka kalli saitin garin da yake ne, kawai ka yi maganganu, kawai sai ji maganganun a zuciyar shi. Kada ka ce ba zai yiwu ba, yi shiru kawai. Ka yi shiru kawai. Yanzu kawai abin da suke son ke, sun ce GSM ma ya zama ƙauyanci, sai ka yi dialing number, sai ka rubuta, a ce network problem, to ƙarya ne. Yanzu abin da suke ƙoƙari kenan shine kawai, wane yana ina? Yana Sakkwato, sai kawai ka kaɗa kanka ka kalli inda Sakkwato take daga garinku, kawai sai ka faɗi maganganun, kawai sai ji maganganun a cikin zuciyar shi. Kar ka ce ba zai yiwu ba, ishuru kawai. Dan na san akwai katobara ga mutane a ce ina shi ma GSM ɗin wasu sun ce da ba zai yiwu ba, yanzu ya yiwu. To ishuru ma nan ɗin. Yanzu haka suna nan suna bincike ne. Wannan report ɗin jama'a a cikin wannan makon ne aka fara wannan tattaunawa, yanzu haka suna can suna aiki. Allah ya taimake mu. Ta idan kun gane wannan kenan, yanzu a da sai a kwana 5 ana buga waya bata kai gari ba ko? Aka zo analog system kenan, aka zo aka samu digital system da ka buga sai ya tafi. To sai dai digital kuma daga cikin matsalolin shi yana yin zafi, yana hooking, in an shiga wani wuri ya ɗauki yanayin, in ya koma wani wurin ba zai amsa ba, da sauran matsaloli haka ko? To shine suka ce waɗannan matsalolin ma sun yi yawa. Amma an ka dubi GSM tana da sauri akan landline ko ba ta da sauri? To landline digital tana da sauri akan analog ko ba ta da sauri? To ita kuma analog tana da sauri akan ka ɗaura wa tantabara wasiƙa a ƙafa bayan shekara 8 ta kai ko ta mutu a hanya, ko ba ta da sauri? To saboda haka suna nan yanzu suna son su samar da hanyar da kuma tafi haka sauri. Cewa muke mu kawai Allah ya ba su nasara, amma mu mun san zai yiwu domin ilimi ne. Shi kwa ilimi siffa ce daga cikin siffa Allah ya saukar a cikin 'yan adam. To don haka akwai yiwuwar ta yiwu, tunda a hannun Allah ne. Da a hannunsu ne sai mu ce ƙarya suke yi. Kai in ka kalli abubuwan da ɗan adam ya ƙirƙiro, kai ka san ƙarya ne wannan, ba ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ce. Allah ne ya yi aikin shi a cikin ɗan adam. To kada a ce maka Allah zai yi wani aikin ka ce a wannan kuma ba zai yiwu ba. Ko kun fahimta jama'a? Don haka kun ji. Yanzu me nake so in ce muku? Malamai na da hanyar da suke bi suke aikata ingantawa da raunata hadisi ba hanyoyi ne waɗanda suke tabbatattu mutsarada a wurin kowa da kowa ba. Wani malamin zai iya zama shekara 5 yana bincike akan hadisi bai gano ingancin shi ko rashin ingancin shi ba. Saɓanin yanzu, hadisin da za a ci shekara 5 ana wannan binciken, yanzu cikin awa 5 za a iya gano matsayin shi. A da sai ka jira an je aikin hajji, a yanzu malamin da kake jira ku haɗu a aikin hajji za ka iya buga mishi waya ko ina yake a duniya, za ka iya rubuta mishi email, za ka iya samun shi ta hanyar intanet. A ƙarƙashin haka jama'a, hanyoyin inganta hadisi na mutaakhirina ba wai sun saba wa na ƙudama'u ba ne, a'a, sun zama ƙarin ci gaba ne. Ko kun fahimta jama'a? Ƙarin ci gaba ne da samar da bayani mai sauƙi wanda a da babu shi. Kun gano wannan da kyau jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka Amr Abdulmun'im Salim da shi da Mustapha Al-Adawi, wannan rikici ne wanda suka ɗauko. Sakamakon ɗauko wannan rikicin jama'a, sai suka ta rubuta littattafai suna ta raunata hadisan da manya-manyan malaman duniya tun daga zamanin nan da ƙudama'u har mutaakhiruna har mu'asirai suka haɗu akan inganta su, sai su zo sai su raunana, sai su ce saboda wannan ziyadar Ƙudama'u sun raunata ta, don haka wai su sun yadda da hukuncin ƙudama'u, ba ruwansu da hukuncin mutaakhiruna. Ko kun fahimta jama'a? Ka ji wata shubuha. Ko kun gane? Hanya ta biyu, cewar idan a yanzu ka bincika ka gano wani hadisi ko ka gano wata hanya wadda ƙudama'u ba su same ta ba, don haka ba su hukunci a kanta ba, kai yanzu kana da ‘yancin kai hukunci a kanta ko baka da ‘yanci? Amsa ita ce kana da ‘yanci. Su sai su ce wai tun da har ƙudama'u ba su same ta ba, to ai yanzu samunta zai haifar da shakka kenan. Sai a ce me zai haifar da shakka? A zamanin nan da rubuta littafan ake da hannu, kafin su yaɗu da wahala. A yanzu da inji ne, yaɗuwarsu abu ne mai sauƙi. Yanzu misali, waɗannan jeren giyar littattafai ne waɗanda suke a jiza. Yanzu jama'a, wannan littattafai ne waɗanda suke ajiza, juz'ai juz'ai. Wani littafin malamin hadisi ne ya zauna ya ruwaito hadisan da ta ba wanda ya ruwaito waɗannan hadisan, kuma shafi 5 ne rak ya rubuta su ya ajiye. Idan kana son wannan da sai ka tafi Baitul Hikima da ke Baghdad, sai ka tafi makarantar Nizamiya da ke ainihin abin nan Iraq. In kana son wannan sai ka tafi Qurtuba. Yanzu sai aka samu wani malami duk sai biya tattaro duk irin waɗannan takaddun, sai ya zo sai ya buga su. Jama'a, ga littafin mujalladi 8. Yanzu abin da da sai ka tafi can Baghdad, ko wane ne yaƙin Saddam ya cinye ka, ko ka dawo da kafa ɗaya, ko kuma ka fada Falastinu, kana can ka zama ba Falastini. Yanzu gashi kawai kana zaune zaka sai littafin, gashi an tattaro maka waɗannan abubuwan. Kenan ashe muna iya samun abubuwan da ba su samu ba a da, a yanzu a cikin sauƙi. Sakamakon haka muna iya yin hukuncin da ba su yi ba. Na ɗaya. Na biyu, mazaje da ke ruwaito hadisi, yanzu nan ga littafai da suka yi tarihinsu: Tahzibul Kamal, Tahzibul Tahzib, Khulasatu Tazhib, kaza kaza, duk ga littattafan nan. Mutanen da a da in kana neman tarihinsu za ka yi ta yawo ne kana neman ina za ka haɗu da wani malamin hadisi. Ko kun fahimta? Yanzu ɗazu a tashar talbijin ta Usaimin aka bugo wa Malam Muhammad Salih al-Munajjid waya daga Iraq. Wani ce mishi, ala gafarta malam, muna wani lungu ne a Iraki, muna son mu koyi ilimi, amma babu malami ko ɗaya a garinmu. Ba malami ko ɗaya a garinsu. Yana magana a ɗazu ne fa bayan mun yi sallah a zahar kafin la'asar ɗin a wannan zamanin. Me kake tunani shekara 1000 da ta wuce? To ashe in har yanzu a duniya akwai kwarkwadar da ba su da malami, a yanzu kenan da duniya ta yalwata, ina kake maganar da? A ƙarƙashin wannan, ilimi ya ƙara faɗaɗuwa ne yanzu. Waɗannan ilmomin yanzu da waɗannan hadisan da waɗannan littattafan, a da ba ka iya samun su yadda muke samun su a zassauƙi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu idan mashhur ya rubuta littattafai ya gama ta haƙiƙin su jama'a, wani lokacin kawai sai ga ya samu mun sunayen su a email. Idan na duba na zaɓi wanda ba ni da shi daga ciki, sai in sa kawai sai turo mini littafin a cikin email ɗin. Kana can ka tafi Jordan, ka je ka ɗauko su, ka zo custom sun riƙe ka, bayan wata 5 wata 6 ni har na karanta littafin a dare ɗaya. Yanzu a da ana da wannan ne? Ba a da wannan. To ashe ba ilimi muka fi su ba, amma hanyoyin samun ilimin ne suka sauƙaƙa. A ƙarƙashin haka ashe za mu zo da abin da ba su zo da shi ba, ba don mun fi su ba, sai don Allah mai iyawa ya yi hanyoyin da ya sauƙaƙe abubuwan yadda su a zamaninsu bai sauƙaƙe ba. Ashe idan na gidadance cewa ni abin da Abubakar Gumi bai sani ba, ba zan taɓa aiki da shi ba a yanzu. Abin da Albani da Bin Baz da Usaimin ba su taɓa sani ba, ba zan taɓa aiki da shi ba. To bayan Albani da Bin Baz da Usaimin da Abubakar Gumi, an buga wasu littattafai waɗanda ba a taɓa buga su ba tun da ake. Don haka har Albani ya rasu, har Bin Baz ya rasu, har Usaimin, har Gumi, dukkansu suka rasu, Ba su taɓa ganin wannan littafin ba, don ba a taɓa buga shi ba. Kuma wannan littafin ya ɗauko wani hadisi wanda ya zo da wata sunna, kuma hadisin ya tabbata. To yanzu in ne aiki da wannan abin, kenan ina cewa na fi su ilimi ne? A'a, na samu damar da ba su samu ba ne. Shine litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Yi wa mutane wa'azi da Qur'ani, wa'azin da iyayensu ba su samu wannan gatan ba. Mutumin da ya rayu shekara 2000 da ta wuce, ko da yana son Qur'ani ya zo, in ma yana da labarin shi, gaya min ina zai same shekara 2000. Shekara 2000 da ta wuce babu Qur'ani a doron duniyan nan. Idan mutum ya ma kaddara ya samu labarin shi daga Annabi Isa ko daga Annabi Musa, ya zauna yana ta kuka, Allah ka kawo min Qur'ani in bi shirya. Akwai? Babu. To yanzu kai da ka samu Qur'ani, saboda ka fi shi ilimi ne? Saboda Allah ya fi son ka? Wannan na daga cikin matsalolin da muke ƙoƙarin mutane kansu ya waye. Waɗannan mutane da Amr Abdul Mun'im da Mustafa Al-Adawi sai suka gidadance akan waɗannan matsaloli. Amma kuma fa in kana yawan karanta littafan su zaka ga su ne kansu tufka da warwara ne. Don su ma wani lokacin sai ka ji suna inganta ko hassana ziyadat. Wani lokaci sai ka ji su ma suna shiga cikin wasu littattafai makhtutat, suna ɗibo abubuwan da kuma su ma suna zargin waɗannan malaman da shi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Waɗannan kaɗan kenan cikin matsalolin nan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da gwargwado yadda za a ci gaba da karatuttuka a gaba, zan ci gaba da buga mana misalan matsalolin waɗannan mutanen, saboda mutane ne gaskiya saboda Allah, banda ba su yi karatun da ya wadace su ba, sun samu kansu a halin ƙiyayya da gilli ga ainihin wasu malamai da ke rayuwa a wannan zamanin, su ne su Malam Nasiruddin Al-Albani, su Malam Ahmad Shakir da makamantansu. Kuma abin takaici, Mustapha Al-Adawi abin da yake a matsayin rashin kunya yake yi, saboda almajiran Albani ne suka koya mai karatu tun daga ƙasar Masar har ƙasar Yaman. Ashe Albani yana da minna a kan shi. Ina fata an gane. To bai kamaci Mustapha Al-Adawi ya rubuta littafi ya zama duk misalin da zai yi da wani hadisi da bai inganta ba sai ya ɗauko hadisin da Albani ya inganta shi. Duk hadisin da zai inganta sai ya ɗauko hadisin da Albani ya raunata shi. Waɗannan su ne ɗabi'un Amr Abdulmun'im Salim da Mustapha Al-Adawi a cikin littafansu. Ga littafi can malam miƙo mana shiga shi nan daidai da bayanka. Yana magana ne akan ahkamun nisa. A gan shi mujalladi 5, duba ƙasa. Kamun nisa. Kaga nisa? Wanda ya gani ya tashi ya ɗauko kawai. Ɗauko kawai. Wannan littafin Mustapha Al-Adawi ne ya rubuta shi. Ka ce ya rubuta littafin ne da duk wani hukunci na fiƙihu game da mata, ko kuma duk wani fiƙihu, duk wani hukunci na hadisi da ya shafi mata wanda Albani ya yi. Mustapha Al-Adawi ya rubuta wannan ne don ya saba. Kamar haka ne gashi mujalladi 5, Jami'u Ahkamin Nisa, gashi nan talifu Mustapha Al-Adawi. Duk inda zai kawo misalin kaza na hadisi wanda yake da'ifi, idan ka koma sai ga wannan hadisin Albani ya saha shi ko ya hassana shi. To me ya zafi jama'a? Wannan irin matsala ita ce muke fama da ita a Najeriya. Wai in ka zo za ka yi malanta, wai malanta ka ba za ta yi ba sai in ka yi faɗa da wani wanda ya shahara a fagen malanta, ya nuna taka ba ta nuna ba kenan. Don ta nuna za ka zo da naka mission ɗin ne da kuma vision ɗinka. Menene ka zo da shi? Me kake son ka cimma? Amma ya zama baka da abin da ka zo da shi, ba abin da ka so kana son ka cimma, sai ka zo ka samu wani a fagen kuma sai ka ce dan me wani zai shahara? Ba shi ya shahara ba, Allah ne ya shahara shi. Dan haka jama'a kun ji wannan, sai mu ci gaba. Malam ce wal fardun nisbi. Kun tuna al fardun nisbi? Hadisi gharibi wanda ya zama garabar tashi ta faru ne bin nisba lit tabaqatil wahida minhu fil wusta, ko wato garibancin ya faru ne misali a tsakiya. Yace irin wannan hadisin in wafaqahu ghayruhu, idan aka samu wani shi yayi muwafaqa da shi, ko kun gane? Idan aka samu hadisi garibi ake ce maka, amma garibancin ya faru a tsakiya ne, sai aka samu wani hadisi ya zo yayi muwafaqa da shi, Lafazin iri ɗaya amma hanyar daban. Fa huwa al-mutabi', shi ake kira mutabi'i. Shine zaka ji an ce wannan mutaba'a ce, wato wannan riwaya ce ta zo ta hanyar mutaba'a. Shine hadisi ne an hukunta shi hanya ɗaya ne, kuma hanyar nan ɗaya ta faru ne kawai a can tsakiya kamar yadda aka faɗi nisbi. Ko kun fahimta? Kana nan kana ta bincike, kana ta bincike, wata ran kawai sai ka ga la, ga wannan hadisin nawa da wata hanyar daban, kuma ita wannan hanyar ta tabbata. To yanzu sai ka ce na samo wa hadisi na mutaba'a. Ko kun fahimta jama'a? Dan haka fahuwal mutabi' shine ake kira mutabi'. Ka kiyaye ta'un din fataha, sannan ba'un din kasara, mutabi'. Shi naka da kake da shi tintini shine almutaba, hadisin da aka rako aka biyo baya da irin shi. Shi kuma wannan shine hadisin da ya biyo baya. Wa in wujida matnun, amma in matni aka samu yushbihuhu, wanda ya kama da asalin naka da kake da shi wanda ka hukunta shi garibi an nisbi, fa huwa shahid, shi ake kira shahid. Dan haka mutaba'a tana zuwa ne lafazin yayi daidai wa daida da naka. Shahid kuwa na zuwa ne lafazin yayi ma'ana ɗaya da naka, ma'ana ɗaya amma lafazin ba ɗaya ba ne, sai a ce shahid. Dan haka menene bambancin shahid da mutabi'? Mutabi' yana zuwa da lafazin ne keke da keke irin naka. Shahid kuma lafazin ba iri ɗaya ba amma ma'anar iri ɗaya. Jama'a kun fahimta? Misali, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fawqa shajara, na ga manzon Allah a saman bishiya misali. Sai wannan lafazin da ya sake zuwa ka same shi, wannan hadisin a ce cikin Ibn Majah yake, sai ka duba Abu Dauda, sai ka ga wani hadisi, ai ga wani sahabi, wancan riwaya Abu Huraira, to ga riwayar Jabir, shi ma Jabir ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fawqa shajara. Da wannan lafazin da wancan lafazin daban-daban ne, amma kuma an samu hanyoyin fa mabambanta ne, ko da sahabin yayi ɗaya. To sai ka ce ya zama mutabi'. Amma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fawqa shajara, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama akan bishiya. Sai wani hadisi ya zo ya ce qala, ko kuma wata hanya ta zo ta ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ala a sai ka faɗi sunan wani ice kamar me? Ala azzaitun. Ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ala zaitun, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ala tin, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Misali, can ka faɗi wance ya ce bishiya, wannan kuma ya faɗi launin bishiyar. Ma'ana ta yi ɗaya ko ba ce ɗaya ba? Ta yi ɗaya. Wannan ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana shafa akan khuffi. Wannan kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a yi shafa akan huffi. Ma'anar ɗaya ne ko ba ɗaya ba? To in an samu irin wannan shi ake kira shahid. Saboda haka shahid lafazin baya ɗaya. To sai malam kuma ya ce na a'a bai zama aziz ba. Ai abin da kuskure ne da na ce wani sahabin ya zama daga wannan sahabin shine tabbatar da alfardun nisbi din. Ku kiyaye jama'a. Yanzu wace hanya ce za ka bi kana da hadisin ka garibi, ka yi ƙoƙarin hadisin ya zama aziz. Kana da aziz, ka yi ƙoƙari ya zama mashhur, mashhur ya zama mutawatir. Shine sai mala ya ce wa tatabbu'i turuqi lidhalika, bibiyar hanyoyin hadisi, lidhalika don nemo mishi mutaba'at da shawahid, huwa li'tibaru, shi ake kira al-i'tibaru. Misali jama'a, Yanzu wannan Nasa'i ne, wannan Sunan Kubra ce ta al-Imam al-Baihaqi. Na'am, sai kuma mu ce me? Wannan Abu Dawuda ne. Sai mu sake cewa wannan Muslim. Yanzu kun ga littattafai guda huɗu mun haɗa. Kana nan sai ka buɗe wannan hadisi, wannan littafi shine Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi. Sai ka ga hadisi, sai ka hukunta wannan hadisi ya zama hadisi sahihi, amma hanya ɗaya ce. Sai kana ƙoƙarin wannan hanya ɗaya ta zama biyu, sai ka ce to a tsari sai an koya maka aikin. Wannan aikin jama'a, tunda ba wani wanda aka yi wahayin shi, duk wanda ya ce ya iya shi ba tare da malami ba ƙarya yake yi. Babu yadda za a iya wannan aikin ba tare da malami. Dole sai an koya maka. In ba a koya maka ba, in ma ka tara maka littafan ruɗewa za ka yi. Amma koya maka ba wai littattafai ban aka kai ka maɗaba'ar da ake buga littafan, inda za ga miliyoyinsu, ba za ka ruɗe ba. Saboda haka ku kiyaye jama'a. A lokacin da ka buɗe littafin Sunan Kubra ka ga hadisi, amma hadisin ya inganta kuma yana da hanya ɗaya, kai kuma kana wa hadisin fatan ya samu hanyoyi biyu. To abu na farko da za a fara koya maka shine dubi hadisin akan me yake magana, kuma dubi hadisin ma wa ya faɗe shi. Hadisin nan annabi ne ya faɗe shi sallallahu alaihi wasallam. To tunda hadisin annabi ne ya faɗe shi, wato marfu'i ne, to sai kai tunanin waɗannan littattafai ne suka faya ruwaito marfu'at. Su ne al-kutubul mashhura, kutubus sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, su suka fi ruwaito hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan ka tashi wannan hadisin da kake da hanyar shi ɗaya, kana nemo mishi hanya ta biyu, sai ka koma cikin Bukhari ka gani. To yanzu kun ji ka gamsu cewa tunda marfu'i ne Bukhari zaka duba ko? To idan da hadisin mauqufi ne, sahabi ne ya faɗi, to sai ka fara tunanin waɗanne littattafai ne suke yawan ruwaito mawqufat. Su ne Muwatta ta Imam Malik, Sunanul Kubra ta shi Bai ɗin, sannan Al-Musannaf na Abdurrazzaq, sannan Al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shaiba, sa'annan Tahzibul Asar na al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir al-Tabari, Al-Muhalla ta Ibn Hazmi. Waɗannan maganganun da nake ba misali nake muku ba, ina faɗa muku ɗin ne, shine ina koya muku. Shine in ba a koya maka hakan ba, ƙarya kake ka iya ganowa. Don wannan aiki ne wanda babu littafin da zaka je ka karanta ya ce maka ga littafan da ake. A'a, malaman da suke cikin aikin su ne kawai suke iya cewa ga inda, ga inda, ga inda. Yanzu gidanku bai da lamba, mai wa a geto yake, amma daga kaje ka san inda zaka buka je. To ran da zaka yi wani kwatance fa, tunda ba lamba, ya zaka yi? Ashe kaga yanzu kai kadai kake da ilimin wannan kwatancen, babu shi a wata map. Don haka waɗannan littafan da na faɗa muku, babu wani littafi na mustalahul hadisi ko jarh wa ta'dil da zai ce maka in kana neman hanyoyin hadisi kaza. A'a, abin da yasa muka sani mu ma muna cikin aikin ne, shine ka haɗu da hadisi sahihi, amma hadisin nan annabi ne ya faɗi. To saboda muna cikin harkar mun gane ga littattafan da ke ruwaito marfu'ai, to ga kuma littattafan da ke ruwaito mawqufai. Dan haka Musannaf na al-Imam Abdurrazzaq da Muwatta ta Imam Malik da Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi da littafin al-Muhalla da Tahzibul Asar na al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, waɗannan littattafan su ne suke yawan ruwaito asar, sannan suna ruwaito su da nasu isnadojin ne. Sai ka je kana nazari. To kun ji mataki na farko, yanzu ka san irin littafin da zaka duba ko? Saboda me? Saboda ka fahimci hadisin marfu'i ne ko mauqufi ne. To in ka tafi kuma sai ka sake dawa ka kalli shi wannan hadisin naka akan me yake magana. Sai ka dubi hadisin sai ka ga yana magana ne akan zakka. To.
To in ka tafi Sahihul Bukhari, ba zuwa za ka yi Sahihul Bukhari kana ta balau-balau a cikin babin hajji ba, sai ka fara tafiya babin zakka tukuna. In baka gani ba, tun da Bukhari ne, kakka yanke cewa babu a Bukhari, yi shiru tukuna, a littafin, ɗauki Muslim. Muslim ne yake tattara hadisai iri ɗaya a wuri ɗaya. Don haka sai ka koma Muslim, sai ka dubi babin zakka. In ka karance babin zakkan nan ka kabba ka samu ba, sai ka aje Muslim, sai ka ce Muslim bai ruwaito wannan hadisin da nake nema ba. Sai ka sake duba Abu Dauda, sai ka sake duba Nasa'i, sai ka sake duba Ibnu Majah, duk ka gama dubewa sai ba gani ba. To sai ka dawo cikin Bukhari, sai ka fara random search, albahas al-ashwa'i. Yanzu kawai kan mai uwa da wabi ko ina za ka yi ta neman shi, don ta iya Bukhari ya jefa shi a wani tsurkuki wanda baka taba zato ba. Kana nan kana neman shi a babin zakka, sai ka gan shi a babin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aikin da kake ko, to sunan shi itibar. Dan haka sai dan uwanka ko abokinka sai ganka, sai ka zaro wannan littafi, sai ka haka, sai ka zaro wannan, sai ka ajiye. Wai kai me kake ne? Sai ka ce kana itibari ne. Yanzu ka yi mishi yaran malaman hadisi kenan. Wai kana ce mai ne kana da wani hadisi da ya inganta, kuma kana neman wa wannan hadisin wata hanya ne, ko kuma kana da hadisi bai inganta ba amma kana so ka nemo ko za a samu wata hanya da ta inganta, ko kuma kana da hadisi ne da hadisin hasan ne, kana so ka gano ko akwai wata hanya da za ta mai da shi sahih. Shine itibar din. To wannan aikin jama'a ku kiyaye, zaka iya shekara 10 kana yi, amma a yanzu Allah ya ƙara sauƙaƙe mana da irin waɗancan fasahohi da nake magana, waɗanda idan ka duba baka gani ba, malaminka yana Riyadh, sai ka buga mishi waya, ala gafarta malam, hadisin Jabir ɗan Abdullahi ne akan alwala, naga hadisin na hukunta cewa hadisin hasan ne, wani hadisi ko za a samu wata hanya wadda zai zama sahihiya? Sai ce ka duba Nasbur Raya, al-Imam Zaila'i yayi takhrijin shi. Da ka ɗauko Nasbur Raya sai ka ga takhrijin duk da Zaila'i yayi ya kawo hanyoyin ne su ma sun ƙare daga da'ifiya sai hasan. Har yanzu Zaila'i bai ƙara wani abu wanda baka da shi ba. Sai ka sake buga wani malamin ka da ke Misra, ala gafarta malam, hadisin Jabir na gano hadisin hasan ne, ko akwai wata hanya da hadisin zai zama sahihi? Sai ce ka duba Al-Badrul Munir, Ibn al-Mulaqqin yayi takhrijin hadisin. A nan ba yana baka ansa kai tsaye bane, amma yana kawo maka mazan ne inda yake zaton zaka samu ansa. To ɗalibai a Najeriya su kawai sai ce to malam ina zan duba? Ano ana gina ka ne. Inda Alhaji wane ne mai awo ko Alhaji wane mai sai da shadda ya zo yana tambaya, sai a ce mai Alhaji kaza ne, ya tashi ya tafi kawai je fitar da zakka. Amma kai ɗalibin ilimi kai ne magajin malamin a gobe. In ya zama kullum malam zai dafa ya sa maka a baki, ran da malam ya mutu fa. Dan haka malam ya san ansar, wani lokacin zai ki gaya maka, sai ce tafi ka je ka duba wuri kaza. In ka duba ka ce ba gani ba, sai ce to duba kaza kuma. In ka duba sai ce sake duba kaza, sai ka bugo ka ce malam na gani, sai ce to shikenan. Sai ce to ka gani eh, sai ce to ƙara da wuri kaza kuma. To yanzu shikenan, yanzu kun zama abokan juna. Tunda ka gani yanzu amsa ta tabbata, sai ce to duba wuri kaza zaka sake samun bayani, ƙara duba wuri kaza ma, ƙara duba wuri kaza. Wannan yasa a bisa wannan manhajiya zaka waye gari ka tara littafai masu ɗimbin yawa, kuma littafan nan zai zama koda baka karance su duka ba, amma kowanne littafi ka taɓa yin karatu a cikin shi. Ko kun fahimta jama'a? Ka gaya min wanda aka tarbiyantar da shi a bisa wannan manhajiya, yaushe yake da lokacin da zai hidima ga ƙungiya kaza ko movement kaza ko association kaza, yau za a yi taro kaza, gobe za a je wurin yan sanda kaza, jibi ana rikici kaza. Baka da wannan lokacin. Rashin aikin yi ne duk yake kawo waɗancan abubuwan fa. Saboda haka jama'a, wannan aikin da kake shi ake kira itibari. To saboda ƙurewar lokaci za mu saurara a nan. In Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, Za mu tsaya, za mu ƙara sharhi da faɗaɗawa akan wannan mas'ala ta itibari insha Allah ta'ala. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.